To sannan hukuncin musulunci game da diya, 'ya'yan uwa, idan mutum ya yi kisan kai sai aka ce diya zai biya, diyan nan kamar yadda muka faɗa raƙumi 100 ne. To a musulunci komun kuɗinsa ba daga aljihunsa za a fito da raƙumi 100n a biya ba. ‘Yan uwansa ake tarowa waɗanda za su gaje shi, danginsa, sai a raba musu. Komun talaucinka, in kana cikin familin sai ka ba da wani abu. Duk kuɗinsa ba za a yarda shi ya biya shi kaɗai ba, dole danginsa sai sun taya shi wajen biya. Me hikimar wannan a musulunci? Hikimar shine dan mutane su rinƙa wa 'yan uwansu faɗa, domin idan shi kaɗai zai biya, to gobe ma idan zai yi wani barna danginsa ba za su hana shi ba, sai su ce ku ƙyale shi, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka, ba shi zai biya ba. To amma idan sun san sai an matse su sun biya, to yanzu gobe duk wanda ya ga ɗan uwansa zai hau mota, in ya taɓa kaɗe wani sun biya diya, sai ya tambaye shi, ya birkin motar taka kuwa lafiya? Dan kar ka je ka bige wani ka ja musu. To wannan shine abin da musulunci yake so, wanda tarbiyya ba ta taɓa yiwuwa sai da sa hannun dukkanin ƴan uwa. Abin da yasa tarbiyyar mu a yau ta daɗa taɓarɓarewa, saboda kowa daga cikin dangi ya fitar da hannunsa. Yayye sun cire hannu, ƙanne sun cire hannu, makota sun cire hannu, kawunnai sun cire hannu, an bar 'ya'ya kaɗai da iyayen da suka haife su. In yaro yana ba daidai ba, in ba uban da ya haife shi ne masa magana ba, baya jin magana kowa. Kuma hasali su sauran mutane tunda sun san in sun masa magana ba zai ji ba, sai su ki masa magana, sai su bari sai ubansa ya masa. To wani idan ubansa dan cirani ne, ya tafi cirani, duk shegantakar da zai yi kafin ubansa ya dawo ba wanda zai hana shi, sai ya ta yi. To wannan yana daga cikin abin da ya jefa mu cikin wannan yanayi da muke ciki na lalacewar tarbiyya, wanda a da zaka ga ba haka ba ne. A da ɗa na kowa ne, duk inda aka ga yaro yana ba daidai ba unguwa, kowa zai masa faɗa. Kuma ubansa in ya ji labari sai dai ya godiya ya yaba. Idan an yi wa yaro faɗa babansa ya je sai ya ji daɗi, domin ya san ana ƙaunar ɗansa. Amma yanzu iyayen zamani sun canja abin, ai wa ɗanka faɗa abin da kake ɗauka ƙiyayya ce, a madadin a da in an yi wa ɗanka faɗa abin da kake ɗauka soyayya ce, har ka zo kai godiya. Wannan shi ya ja tarbiyya ta taɓarɓare. Da haka a bisa ga koyarwa ta addinin musulunci, tarbiyya ba mutum ɗaya ne yake yin ta ba. Iyaye ba su kaɗai ne suke kula da tarbiyyar 'ya'ya ba, maƙota ma suna da dama, dangi ma suna da dama, kai kowa ma cikin al'umma yana da dama wajen ya ba da gudunmawa don tarbiyyar yara.